TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridunmu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan. To Malam Umar, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa. To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci bakonmu ya shigo, muna tare da shi da kuma ku kai tsaye a cikin wannan zaure, wato a Alhaji Faruku Ahmad Gusau, wanda jigo ne a jam'iyyar APC, a jam'iyyar adawa ta PDP daga jihar Zamfara. A ranka daɗe, barka da shigowa cikin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ga batutuwa nan daban-daban a ranka daɗe, amma mu fara kallon wannan zargi da shugaban majalisa da shugaban jam'iyyar APC ya yi a wato Sanata Abdullahi Adamu, na cewa an samu gagarumar rashawa da cin hanci a ƙarƙashin wato kwamitin nan na Mai Mala Buni wanda ya riƙe jam'iyyar na kusan shekaru 2 kafin a gudanar da babban zaɓe, a daidai lokacin da kuma ake ganin cewa an fara ɗinke ɓaraka, har ma an bayyana cewa duk 'yan takarar da suka kara da shi Bola Ahmad Tinubu sun bi baya, wato saɓanin a jam'iyyar PDP da ake samun ɗan tawaye nan da can, musamman ma gwamnan jihar Rivers a Wike. Wannan yana nuna cewa akwai rigimar kenan a cikin jam'iyyar APC, ko dai labari kawai yake badawa na abin da ya wuce?
To, a'udhu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Wato shi ainihin ginshikin da aka gina ita jam'iyyar ita APC ba a gina ta ta al'umma ba ce.
To, tun da farko.
Tun da farko. Wato ita progressist ce ta wasu ce 'yan kalila, sai su ware kansu, su ne wuka, su ne nama. Abinda ba jam'iyyar al'umma ba ce wadda kowa zai shigo ya ba da gudunmuwa. To don shi Abdullahi chairman, mai girma chairman Abdullahi Adamu ya yi magana, ai ya san jam'iyyar da ya bari ba haka ta tsarin ta yake ba. Don sai da yana PDP ya san PDP ba a mata karan tsaye yadda aka isko aka yi wannan abu. Lokacin da shi Mai Mala Buni ya zo ya riƙe wannan mukami, a dokance bai da hurumin da zai riƙe jam'iyya.
Oh, kwata-kwata?
Kwata-kwata. Sannan yadda ma aka roshe kwamitin su Adam Oshiomhole ba a bi ka'ida ba. Haka dai ne kawai abin da ya kara ƙarfafa musu har suka ga aka bar su kara zube suka yi cikarensu babu baka, dan akwai gwamnatin tarayya. Da jam'iyyar da bata da gwamnati ce wannan, da za a gano illat abubuwan da suka aiwata a wannan lokaci. Ba ka zuwa ka isko wanda an ka zaɓa da kuroyi an ce shi ne shugaba, eh to sai a kira taro na ƙasa yadda za a rusa su. To ba a yi wannan ba, sai dai kawai aka kira kware-kware a can cikin bila, aka haɗa wasu manya-manya aka ce an soke, sannan aka kawo wani wanda bai da hurumin riƙa, don gwamna ne mai riƙan wace jiha wanda doka ta ba shi dama shi executive ne a wannan jiha, shi kuma wannan chairman ne na party na riko. Sannan kuma ba ka haɗa signatory guda biyu a wuri guda.
mutum ya haɗa su
To kaga dole a samu irin wannan. Ya isko abin da ya saba can a gwamnati, ya isko sabon gwamna ne, ya isko jiha shi a wuka shi an nama, zai iya sarrafa kuɗin jihar ta Yobe ya ci karen shi ba babbaka. To haka da ya zo sai isko jam'iyya ce wadda aka ce an kawo dan ƙasa, sai isko ta da waɗannan abubuwa, sai ga kawai bari ya ɗauke ta matsayin jihar shi Yobe. To shi yasa aka samu, ko da shi Abdullahi Adamu ya ce, mai girma chairman ya ce an ci hanci, to dama da cin hanci an ka zo, tun da ruguza cewa shugabanci gaba da ya ruguza shi, kuma aka kasa magana, maimakon su yi jayayya har a je kotu, aka danne su, aka hana su.
Me ya kawo cin hanci? Aka kira wasu daga cikinsu, aka jajjaye su, aka riƙe su cewa kada su yadda su te su tozarta. Da sun bari sun je kotu, da an daidaita lamuran siyasa na APC. To sai da ya zama na siyasa ce ta 'yan kalilan da suka haɗu suka
Kamar ya kake cewa ta 'yan kalilan ne? Jam'iyyu wajen guda huɗu suka haɗu suka samar da ita wannan jam'iyya ta APC.
Na'am.
Za a yi mamaki in kace ta mutane ne kalilan.
A'a, ai abin da nake shi nufi, ka san ita jam'iyya akwai ta al'umma, akwai ta wasu 'yan kaɗan. Progressive ce ita APC. APC progressive ce.
Eh, ta 'yan kalilan ne.
'Yan kalilan ne, wasu ne suka yi ta, ko kuma lokacin jama'a sun shigo a yi ta din, jam'iyyun da daga faɗi sun zo a yi ta, daga baya kuma sai suka zo suka yi ƙarfin waɗanda abin da za su kawo haɗaka da. To wannan shi ya kawo ita jam'iyyar APC ba za ta sake wani tasiri na saboda rashin gaskiyar da ake aiwatar a cikin jam'iyyar. Ba a bin ka'ida na jam'iyya. Idan za a soke shugaba, a kira convention, a yi motion nan cikin convention, taron ƙasa na jam'iyya. To shugaban nan lokacin shi ko matsala ta taso, to za a rushe shi. Ya kuka gani ku delegate da za ku zo, ku za ku ba da mahita, sai ku ce i kun ba da mahita. Sannan in kun ba da mahita, daga baya sai ku zo ku yi caretakers committee waɗanda za su riƙa jam'iyya. Ai kaga daga baya an ta samun kotutuka, har wani kes da an ka yi na Ondo, an ka ce da fi jam'iyyar da ta yi ƙara ta sa cewa akwai kes ɗin Malabu ne ciki, to da wannan gwamna an ɗauki tiket an bashi cewa shine gwamna. To nan shi a kuskure shi.
Ba sa ƙara ba.
Bai sa ƙara cewa shi wanda an riƙe shugaban jam'iyyar haramtacce ne, bai da hurumin da zai riƙa shugabancin cewa shine shugaba. To nan an ka samu matsala da an aishi Ondo. Kaga wannan matsalar ita ta kawo wannan
To wannan cece kuce da ake ta yi na batun APC ta gaza wato fara yaƙin neman zaɓe da ya zo ƙarshe, tun da a yau shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai wato ƙaddamar da wannan kwamiti da zai fara yaƙin neman zaɓe, a daidai lokacin ma da ake cewa duka 'yan takara da suka kara da Tinubu, duk da dai wasu ba a ga sunayensu ba a cikin kwamitin takara ɗin, amma wannan ya kawo ƙarshen cece kucen da watakila ake ganin ya mamaye jam'iyyar.
Wato ita jam'iyya ba ka raba ta da rigima, ko jam'iyyar PDP ko PDP ko APGA ko wace jam'iyya. Amma ita cewa za a haɗu a mara ma wani, to akwai abin da ka sawa a haka nan, akwai ma kuma abin da za a sa a ɓoye sunayen waɗanda ba su yarda da a haka nan ba. Ka fahimta? Wannan da an yi sun yi haɗaka, sun ce za su yarda su bi ɗan takararsu, suna goyon baya abin da za su yan takarar sun jaye. Wannan abu ne na maslaha tsakanin su. Kaga ba a cewa dan mi sun kai. So da yawa maslaha ga tahiya ga jam'iyya ita ke kawo sauƙin tahiya. Idan ba a yi maslaha ba, to za a samu wasu abubuwa da za su kawo matsala daga zaɓen ko wajen hita kamfe. Kawai irin wannan matsala da ta sami ita jam'iyyar PDP, jam'iyya ta kaga irin ko da yaushe shi ana ta jin Wike gehe guda, sauran kuma wasu gehe guda. To kaga komi jin daɗi, komi ganin cewa wane ba kowa ba ne, ita jam'iyya ba ka cewa wane ba kowa ba ne.
To kai baka cikin masu ra'ayin
abu a ce a hita batun wane ba kowa ba ne, ai kai ba kowa ba.
To in ya gagara fa?
To ya za ka yi da shi tun da ra'ayin shi ne, za ka hana shi ra'ayin shi? Wannan ra'ayi ita jam'iyya abin da a cikin zukata take, cikin zuciya take. In ya ce ga ra'ayi, za ka yi ɗaya gaba ɗaya, kana da ɗaya, za su kai guda biyar. To da hankalinsu ya fara zuwa, in can da kana yi ka yi shiru kaza ko ka yi kaza a tsawa ka ya bari, to akwai sadda shi in sun taso suna iya ganin abin da baba ka yi ba daidai ba ne. Wasu kuma sai su bi ra'ayin baba. To kaga wannan ɗaya kenan waɗanda ka haifa bana tana mutane haɗaka, wannan ya zo, wannan ya zo, don ka same shi bai daidai da ra'ayinka ba. To abinda dai ya sauke ita jam'iyyar PDP, ita ba haɗaka ba ce, an gama haɗakar ta tun tana ƙungiya ta Sadau, ba ta zo game-game ba ne. To in kan lura kaga ita ta zo kulle ne. Shi Wike ɗan jam'iyyar PDP ne, bai taɓa wata jam'iyya ba. Shi kuma duk waɗanda suke ciki, akwai wasu ma daga cikin su sun hita jam'iyyar kuma suka sake dawowa. To kaga duk wannan jam'iyyar da ce ta PDP.
Wadda an ka haɗu. To ita ba ka haɗa ta da ita jam'iyyar da ka mulki, ita akwai masu ra'ayin gurguzu, akwai masu ra'ayin kaza da kaza, an haɗu. Kuma har yanzu ra'ayin hana nan, wasu ba su yarda da ra'ayin wasu ba. To ta nan ake samun a ce ma akwai matsala.
To Alhaji Faruku Gusau, yaya za mu iya ɗaukan darasi cikin murabus ɗin nan na ita wannan Prime Minister ta Birtaniya, a daidai ma lokacin da ita uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari take roƙon ahuwa ga 'yan Najeriya bisa ga wato gazawar da take ganin an yi wajen cika waɗansu al'amura na alkawari da aka yi? Shin wannan jarunta da ko ci gaban da irin waɗannan ƙasashe suka yi, mun kama hanyar koyi da su?
Babu, ba mu koya. Dalili kuwa shine, ai ita da ta je ta yi biɗin jama'a har ta zan wannan matsayi, har ta shigo ta yi shiga ta zama prime minister, ai da ta shigo ba ta san illar da a cikin tahiyar ba.
Sai da ta shigo.
Sai da ta shigo, don ba kana waje ba ka sanin abin da gwamnati take ciki. To shigowar ta shi yasa ta isko lallai ba ta iyawa, alƙawalin da ta yi mutane za ta ji kunya. To shi Bature yana da wani abu guda, idan ya ga abin da ba zai sa shi kwarjini ba ko ya girmama shi ko ya sa duniya a ce an yayi, to bare wani abin wanda ma zai ƙara dame duk mutane su larja su kai, amma akwai ba maki ya haka ta wakana. To mu nan ne a Afirka mun bambanta. Afirka tumbin giwa za a ce mata koko tumbin shirme. To kaga
Wato su shugabanci suke can ba dan a tara abin duniya ba.
To sai ya ga mutum ya gama shugabanci bai da komi ga kasa dai. Shi ba wannan shugabancin ya bambanta da nasu. Wannan ya danganta ita uwar gida ta shugaban kasa cewa sun abu ba a cika alƙawla ba.
Ko ita bata sani ko an cika alkawarin da aka yi wa 'yan Najeriya ba.
To ai 'yan Najeriya su ne ansa. Kuma mu muna da To muna cikin, ni yanzu zan fara bata ansa a sa ni cikin wanda zai maki.
Tana jiran ansan su kenan.
To me ya ansar ka?
To ansa ta, to ba a cika alkawali ba, illa ma baya aka ja. Abinda ka isko ne ka ce an kasa kan shi, maimakon a samu sauyi da gare ka, a samu sauyin wannan abin ya zan zai inganta, sai ƙara taɓarɓarewa ma yi. Na ɗai, akwai harkar talaka masu ban ruwan lambu da sauransu waɗanda suke sayan mai. Tun lokacin gwamnati waccan aka zo ana sai da mai kaza. To da aka zo kamfe zuwa 2015 cewa wannan mai ɗin ma da kuka saye ya yi tsada.
Daga 80
Daga 80 da za mu dawo mu sauko mu yi maku ƙasa gare ko ya kai 40 ko ya abin ga. To yanzu ba magana 40 yake ba, ko jiya 240 na sai shi lita ɗaya.
Amma a black market ai kasi ko a gidan?
Akwai wani black market yanzu? Kai kana gane ma black market kuma haka akwai wani black market ai? Wato kaga wannan, kaga na ɗaya kenan wanda talakan Najeriya idanu ne suka rihe ya zaɓi waccan gwamnati. Kaga alƙawali ne wanda aka ganin za a kawo mu talaka sauƙi, amma ya kasa samun sauƙi.
Amma Alhaji Faruku Ahmad Gusau, sau da yawa ana zargin 'yan siyasa da jifar junansu da kalmomi na adawa. Watakila ko da ku ne kuka zo, adawar dai za a yi ta yi. Ana gwamnati na ayyuka fa ba a ganin aikace-aikacen da ko yanzu wasu na ganin cewa sai shugaban kasa Muhammadu Buhari ya tafi sa'an nan a ga aikace-aikacen da ya yi.
za a gane
To gaskiya ayyuka kace ko? To ni je da kahin tun daga Zamfara da na taso har na shigo Abuja na samu ciwon jiki.
Gani da
Na dangane da hanya.
Wannan dole ne ai saboda
saboda da ni shiga akwai wani rami ba in baka yi hankali ba ka afka shi. To hanyar da aka ce cikin wata 2 ko wata 3 ko wata 4 hawa waccan gwamnati 2014 za a kare ta. To wato magana dai ba ma so mai ta yawan magana sai a ce kawai da ka faɗi a ce muna Wallahi da APC za ta san haka ga tunaninsu cewa da sun ka anshi mulki hannun jam'iyyar PDP, da sun san irin wannan ci bayan za a samu, wasunsu daga cikinsu da ba su yi APC ba, saboda an yi alkawali ido rufe.
sai adawa.
Ido rihe aka yi wa alkawali, komi za mu kawar da an je bo kaza kaza kaza, PDP ta ɓata ƙasa kayan. To ƙasar da ta ɓace yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka ji matsalar da abin ga shi yasa kawai da ka hodi, mu ba za mu yi ma gwamnatin Buhari wata fata ta sharri ko a ce ana bakin cikin ta ko wane ne. Wato ita gwamnatin da ta zo kabilanci ta sa cikin siyasa, da ta zo ta rungumi kowa da kowa, to za ta ji sauƙin yin wasu abubuwa. Sannan babban kuskure ne ga shi duk wanda ai kaga an yi gwamnati har guda biyu, ɗaya, biyu, uku ta waccan gwamnatin ta wuce ta shekarar 16. Shi wanda ya fara zuwa, ai abin da ma aka gudu, aka ta gudun cewa ya za a ba soja, ya za a ba soja, amma da ya zo ya policy mai kyau, sai ka ga gwamnatin ta tahi, saboda yana kiyayewa. Baiwa ka ba da kiyo ba ka zuwa kuma ka diba abin da ka ba kiyo. To wannan shine aka samu wannan matsala wannan gwamnati. A'a, ni na ba da gaskiya wane, ai ba duk kowa da gaskiya ba. So da yawa zai ga mutum mai gaskiya ne ga ra'ayinka ko kuma ga zahiri, amma in ka je ka same shi can ka sa shi abun, in mai gaskiya ne sai ka ga ya ɗore bisa gaskiyar nan, in mara gaskiya ne sai ka ga kuma ya samu akasin haka nan. Ba a taɓa shugabanci ka ba da mukami ka kau da kai ka ce wai kai ka aminta da za a yi wannan.
To amma ga bisa ga irin wannan batutuwa da mutane ke faɗa yanzu, kamar akwai sauye-sauye, don ko a jiya sai da shugaban ƙasa ya kori shugaban hukumar nan ta Niger Delta.
Niger Delta.
Sannan ga ma rahoton custom da ake cewa ta kori har wajen jami'anta 2,000 akan rashin gaskiya, da wannan ba za a iya cewa hoɓɓasa ne da
To ba wata hoɓɓasa. An ce mutum ne ka zo tare da shi na game da cewa kana son ka yi abu na gaskiya. A yadda muka ɗauki mai girma shugaban ƙasa Buhari, yadda duk aka kada jam'iyyar PDP, aka kada jam'iyyar mu, abinda muka fahimta da lokacin ya tsare abubuwan da za su yi a Najeriya, da ya kashe duk siyasu da gaba ɗai za a bi jam'iyyar APC, saboda yadda ya ce za a kwato dukiyar al'umma, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, sai zama da ba haka ba. To wannan abin shi ya kawo duk abin da za ka faɗi a cewa jam'iyya ko kuma shi shugabanci, to dole ka samu rauni kai ne. Wato shi ainihin leadership nashi, to 'yan na iya suka yi yawa. Kuma 'yan kalilan ne daga cikinsu, kuma ya zura musu ido da illat da rashin illat, duk ya zura ido. Kamata ya yi a ce wai wannan lokaci 'yan watanni sun ka rage za a kama kore-kore. To me zai ba da, zai cika wancan gibi da aka samu na shekara 8 ko 7? Shi zai cika cewa a yau abin da ya faɗi farkon gwamnatin shi 2015 za ta zo waɗanga 'yan watanni da sun ka rage ya sauka, sannan wanda an ka kora za a dawo da martabar da duk abubuwan da an ka ce za a yi.
Ba zai yi ba.
Ka gani, ai ba kuwa ce bayan hari. Don haka ba zai yiwu ba. Abinda aka dai illa dai a dai lallaba a tahi haka nan. Shi shugaban kwastam ai shi ma ya ƙara kashe ƙasar nan.
Ta ina?
Alhamdulillah. Ai magana ita ƙasa, shugaban kwastam kai ma yi magana ka ce wannan ai ba shugabanci bai ma iya shugabanci ba na leadership na abin ga.
To menene illar wata?
To duk abin da ya ce ya hana a shigo da shi, an hasa shigo da shi. Duk smuggling ɗin da yake cewa ya abin ga ya an hana.
Eh, wannan ajizanci.
Tsaurarawa ma da ya kawo muna, sai kawo muna ma yunwa cikin ƙasa. Tun da ana ba ni gishiri in baka manda da su ainihin jihohin da ko ƙasar da take kusanci da mu, irin Cameroon, Niger, Benin, Togo da sauransu, da Chadi. Kaga irin waɗannan ana hudda. Akwai African Trade da an ce ko an kore shi.
Yana nan.
To amma da yanzu bai da ƙarfi saboda kwastan ɗin in an shigo tsaurara musu akai. Ai dole ai hudda tsakanin ƙasa da ƙasa.
To Malam Nasir, in ka ce wai ya sa mutane sun fara jin yunwa, dan sun jin yunwa da sauransu, ai shi umarni ake bashi ai.
A'a, a baka leadership kuma inda za a kai aiki, ai ba umarni ya kamata ya to wa zai bashi? Ba zai bashi umarni.
Ai haka ne ai dama. To ai Buhari ne zai bashi umarni shedi.
A kai dai shi ya zo da nashi policy.
Ko kuma ai Lokacin mai girma shugaban kasa Buhari, lokacin mulkin soja, ai shaguna aka balle a raba mutane abinci.
Wato shi yake faɗa wa Buhari abin da ya kamata ya yi.
Kamanci wannan lokaci.
A wannan muna sane da wannan.
To sannan kuma da ya zo ya shiga gwamnatin soja, don yadda za a kawo a yi dam dam da sauransu, duk hadiya din Buhari ma abin da kowa dori cewa wannan lokaci da Abacha ya bashi wannan mukamin na ƙungiyar nan da an ka bashi ta gudanar da tahiyar Najeriya, sadda Abacha ya bashi wannan, miya sunanta?
PTF.
PTF.
Na'am.
To PTF, kana cewa PTF da Allah gwamnatin Buhari ya riƙa, kana ne Abacha ya bashi policy yadda zai yi wannan, ba shi ya kirkiro yadda za a yi wannan policy din ba. To gashi da ya zo sai an ka diban waccan idea koya an ka yi, ko kuma mutanen da sun ka koyar da shi ko suka bashi shawara, an bai ta wuta da su bayan watsar da su ya samu wasu sabbin batani.
A'a, ɗazu a cikin bayananka ka nuna cewa in kana wajen gwamnati baka sanin me yake faruwa.
Yes.
Na'am.
Ba iya yi masa uzuri a irin wannan da ya shigo ya ga yadda?
To ai da ya shigo ainihin gwamnati tana da kuɗi, ya iskota da kuɗi, ya iskota da komai, sannan ya samu kuɗi.
To.
Ba a taɓa samun lokacin da gwamnati ta samu kuɗi irin lokacin gwamnatin APC.
In aka kwatanta da na PDP?
PDP ai abun ita ta tara kuɗin. Lokacin da ai mai na kaza, mai na kaza, yana ta hawa, ko da aka zo mai ya kai inda an tara muna da kaza.
To ka san lokacin da Buhari shi kuma ya shigo, ya ce wa shi fa da ya shigo kamar fa irin ya gudu ya bar ofis din ne domin yanayin abubuwan da ya tarar a lokacin da ya shigo mulkin abin nan din nasa. To shi abin da nake son faɗa shine shi fa a ganin sa lokacin abin da ya zo ya tarar, abin da yake tunanin zai tarar, ba shi ya zo ya tarar a lokacin da ya a
Shi ne ai magana da
Har ya ce zai gudu ko? Ko kace zai gudu.
Eh, to.
To me yasa bai gudu ba irin ta prime minister? Ai ni ne sai ce na sauka.
To kai fa kai faɗa da zuka ce wai yanayin mu ya Afirka da na can
A to ai shi ne wato ko da yauke to ba a canza ba, ka kai ka dawo ka zan mai kyau.
To gida alal
Tunda in an ce na kasa, wani na kasa, na ce na kasa.
Na'am.
Ai ni zan gwadi ni ma na irin gwargwadon abin da kasa ta yi. Yau in ba dan Afirka dama a ce yau an yi wani shugaba, ko kana ne duk shugabancin ganin Afirka ba a samu waɗanda suka yi daidai da na Turawa yadda suna dan
A ko Mandela ma ana magana.
To ka gani, to da haka ni ma sai in shiga cikin tarihi, in ni ne shi sai in shiga cikin tarihi, kai har ka gaba ta yawa, tunda na isko a illa ce a akwai, to na ga Goyi wa'adi, amma sai gashi an buge sakar tenuwa ana ta yadda za a yi ma a ƙara a
ko yayi wa'adi guda ya tafi. A bai da yi da zancewa ba. To Alhaji Ahmad Faruk Ahmad Gusau, muna godiya. Za mu shiga zagaye na ƙarshe mu ji wato muryoyin masu kallon mu a cikin wannan tattaunawa da muka yi.
Tuna masu kallon mu, barkan mu. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, Albashir, idan muka dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kake kasancewa da mu, wannan shirin sharhin jaridunmu ne wanda yake zuwa maku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan Hausa. To Malam Umar, barkanmu.
To barkamu da dawowa ya labai. To a daidai wannan lokaci, to ga ma kiraye-kirayen sun fara shigowa, lokaci ne da za mu fara amsa kiraye-kiraye don jin irin gudumawar ku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. To ina jin wannan ba mu jinsa. Eh, muna jin ka. To sai ka ɗaga murya. Eh, lafiya lau.
Ya aiki kuma?
To alhamdulillah, da wa muke tare?
Suna Abdurrahman daga Karu, Nasarawa State.
To Abdurrahman daga Karu, bismillah, muna jin ka.
Barkan ku da aiki, ya aiki kuma?
To muryar taka ta yi ƙasa sosai, wai watakila in mun daidaita za mu sake yawa, bari mu sake ɗaga wata. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, to Alhaji Abubakar Dan Hausa, muna jin ka, bismillah.
Umar Gombe.
Na'am.
Kana tare da Alhaji Abubakar Dan Hausa.
Na'am.
Na Jatara Kwandagora, ina ma kakanmu babban bako dan gwagwarmaya barka da zuwa.
To yana jin ka.
To alhamdulillah, a gurguje Umar Gombe, zan fara da maganar shugaban kasa Muhammadu Buhari da ya ce ya cika ma 'yan Najeriya alƙawulan da ya ɗauka a gare su. To ina so Buhari ya tuna kamar yadda yake shugaban ƙasa. To lalle yana bani mamaki, amma masu magana da yawun shugaban ƙasa sun yi bani mamaki. Da yayin shugaban ƙasa da zai fito ya yi wagga magana, sabanin sai an tace magana shi, su bari ya gaya muna wagga magana. To shugaban ƙasa Muhammadu Buhari abin da ke rayuwar shi ya aiwatar da ya aiwatar ma 'yan Najeriya ba alƙawalin da ya yi ba. Idan bai sani bai dawo baya mu faɗa miki alƙawalin da ya yi muna ba mu mance ba, da roman demokuraɗiyya da ya ce za mu sha ban mu sha ba. Da mawaƙansu da suka ce za mu sha jan miya, sai ga muna shan bindigogi. Kamar yadda ka tambayi kakanmu cewa wai an yi ayyuka, to kakanmu ya ce eh, an yi ayyuka wanda iri? To bari mu faɗa maka ayyukan da shugaban ƙasa ya yi. A karan aiki kala kala ne, akwai karan aiki. To shugaban ƙasa ya aiwatar da karan aiki ga 'yan Najeriya. Sai matar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari take ba mu haƙuri, a'a, ita in ta yi mana laifi mun yafe mata saboda tana jin tsoron Allah, tana tausayin al'ummar Najeriya, babu yadda za ta yi ne. Ita ba ta yi mana laifi ba, in ma akwai laifin da ta yi mana tsakanin mu da ita mun yafe mata, laifi tsakanin mu da mijinta ne, amma ba za mu yi buɗe baki mu ce ai ba wannan cutar da aka yi mana a yanzu. Wallahi ya durfata duk wanda ya buɗe baki ya ce maka ya yayi, sai dai kila in an sa shi wani wuri ne inda yake ganin bai iya ta yi wannan magana, amma in kana saula abada ba za mu yayi wanga abu da ya mana ba.
To muna godiya ɗan Hausa.
Shi wannan gashi bakonka da yake tambayar mai gida cewa, to a gurguje ne yana muku fatan alheri, ubangiji Allah ya
To muna godiya, ɗan Hausa ya shanye waɗannan tambayoyin da Moshood ina jin da kai zai.
Tambayan da
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Malam Umar Gombe da abokin aiki da kuma shi babban bako duka ina muku barka da safiya.
To barka ka dai Alhaji Sanusi, barka da shigowa.
Yawwa, na ɗaya suna na Sanusi Lalan da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To na'am.
Wato duka na ji abubuwan da aka tattauna.
Na'am.
To zan fara da maganar shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ikirarin da yake yi na cigaban da ya kawo da sauransu.
Na'am.
To ba zan yi mamaki ba. Domin idan Buhari ya ce an samu cigaba, ya kamata ka tsaya ka ga wani ɓangare ne an ka samu cigaba.
Na'am.
To ɓangaren da naka an samu cigaba, yawaitar bindigogi a hannun jama'a.
A'a.
Lalle wannan ba ƙaramin cigaba ne ga ƙasa. Domin zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kowa ya san bindigogi sun yawaita a hannun jama'a, kuma mafi hanyoyin ƙasar nan sun lalace, mafi hanyoyin ƙasar nan ba su biyuwa saboda matsalar ta'addanci. To in dai har ci gaba aka samu, to wannan ɓangaren shine babban lamba da ya kamata a fara ba lamba gwamnati ta ɗaya. Sai kuma maganar da ita uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari take yi na cewa ba 'yan Najeriya haƙuri. To ai da a ba 'yan Najeriya hankuri da kada a ba su hankuri, lokaci ya riga ya zo kuma lokaci ya riga ya kure. Duk da cewa mun san irin bayanan da ta yi a lokacin da ba a ta shiga cikin harkar gwamnati gadan-gadan ba, amma tun lokacin da ta shiga cikin harkar gwamnati gadan-gadan baka ƙara jin bakinta ba sai yanzu da aka bata shugabanci cikin harkar neman zaɓen Tinubu. To wannan ba zai rasa nasaba da cewa kamfe ne take yi ba. To in ma dai kamfe ne take yi, to 'yan ƙasa ba su gamsu ba.
Kuma ba za su lamunci wannan ba. Sai magana ta ƙarshe ita ce magana da ake magana ta shi shugaba Muhammadu Buhari ya sauke shugaban hukumar NDDC. To wannan ci baya ne, domin duk shugabannin da aka yi a wannan hukumar ba a taɓa samun shugabannin da suka riƙe wannan hukuma ba aka ba su kuɗi kuma suka ƙiyan abin da ya kamata irin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duka wani shugaba da za a kama da zambar kuɗi ko kuma cin hanci da rashawa, idan aka kama shi sai dai ka ji an ce an dakatar da shi ba tare da an tsare shi an anshi abin da ya sata ba. Ba za ka sake jin magana ba. Shin in ma ana kora, ina maganar accountant general take? Baka ƙara jin labarin ta ba. Ina magana Ibrahim Magu? To wannan ba ƙaramin ci baya bane ga wannan ƙasa. Fatan Allah shi kama da shugabanni masu albarka, masu kishin ƙasa wanda ke taimakon wannan ƙasa. Sai kuma bayani na na ƙarshe.
A'a, Alhaji Sanusi, ai da ka dakata a nan saboda
ba dama bace ake ba mu, kira ne yake kawo wannan lokacin. Da fatan su yi haƙuri su ma su shiga cikin jerin wanda za su kira su ba da gudunmuwa 100% Da fatan ku tashi lafiya daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To madalla, Alhaji Sanusi Lalan, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Amu alaikum assalam.
Barka da warhaka.
Yawa, barkan ku dai. Kana magana da Abubakar Usman ne daga Ebonyi State.
To Malam Abubakar, kwana biyu.
Wallahi aiki ne dan mana yawa.
To Allah sarki, ya Ebonyi ɗin?
To mun gode wa Allah, mun gode Allah sosai.
To bismillah, bismillah, muna jin.
Magana na shine lallai lallai Buhari ya yi ƙoƙari a Najeriya. Buhari, za mu nemi Buhari, duk ɗan Najeriya sai ya nemi Buhari da rana da torchlight. Allah yana neman Buhari ma ba zai gan shi ba, insha Allah.
To.
Sannan magana kuma alkawari kam ai Atiku ne bai da alkawari.
To kamar ya?
Ya yi violating na zoning. Sannan kuma
Kamar yaya, kamar yaya?
A violating na zoning, ai yadda PDP take tafiya, wa ya zage wannan zoning ɗin? Ai da wuru da shige shige da yadda bai kamata ba, hakan yayi ya samu wannan ticket ɗin ɗan takara. Saboda haka rashin alkawari kam ai kowa ya san Atiku kawai yaudara ce kawai, ba shi da wani unifying da yake faɗa ma. Bari in gaya maka, unifying da yake faɗan nan, wallahi don ya auri mata huɗu ne kawai. Kar ka ma tsaya kan ɓata lokacin ka, ba wai unifying na Najeriya bane wannan, ba zai iya united Najeriya ba. Kuma ta tabbata gaskiya yanzu ya fito, gashi nan wuce abin da yake faɗa din gaskiya ta fito. Saboda haka ba wani abin da ɗan Najeriya zai tsaya yana gaya maka wani magana PDP da wani mai, duka yaudara ce. Kuma insha Allah addu'a tana nan, addu'ar Sheikh Jafar tana nan, ta fara aiki kenan. Ga wuce nan ya riga ya yi endorsing Sanwo-Olu shekaran jiya, ga wuce nan ya yi endorsing Buhari akan, ya yi endorsing na Tinubu akan babu wanda ya taba aiki irin na Tinubu ma tunda aka kafa Lagos. Sannan kuma yanzu ka diba gani, gashi kuma yadda yake a PDP ba har yanzu ba wanda ya sai mar magana. Kuma in ka isa, an san isa yan PDP su yi masa magana.
To Malam Bakar, muna godiya da wannan gudunmawa taka.
Yawa.
Muna godiya.
Gaskiya har ga Allah, Buhari in ka ji mutum ya faɗa wani abu, ra'ayi ne kawai.
To muna godiya, ka dai ji ra'ayoyin Alhaji.
To yana ce Ebonyi bai sa abin da arewa take ciki ba, shi yasa.
Za mu
Bai sa abin da dan Umaye ne yana ce bai sa halin da yake ciki ba da arewa.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Faruk da Malam Moshood Sadiq da kuma dattijan arziki, Allah ya saka da alkhairi.
Allah sarki, Allahumma amin.
Dattijo, ai wataƙila dole a samu gajiyar jiki saboda yanayin girma da dai hanyoyin namu. A gaskiya ne akwai matsaloli, amma dai wataƙila gajiyar taka tana da nasaba da girma. Allah ya kara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya da annabi da Alƙur'ani. A gurguje, Allah ya saka dattijo da alkhairi. Haka ake so dattijo ya faɗi al'amara na gaskiya da kuma abin da ya dace, ala bashi wanda abin ya shafa su kalli kuma yadda za su gyara domin a ci gaba da gina ƙasa. Gaskiya ne, kowane irin tsari akwai kurakuran shi, akwai nasarar shi. Kuma dole a yaba ita jam'iyyar PDP tun daga dawar demokradiyya 1999 kawo yau. Domin da ba su yi abin da suka yi ba, da yanzu wani zance ake yi daban wanda ba ma fata. Duk da haka dai ba a rasa kurakurai, amma dai abin a muhallin shahid shine wato babu wani darasi da muke ɗauka daga yanayin irin waɗanda muke kwaikwayo na daga siyasa. Idan da muna ɗaukan darasi, Malam Umar Faruk, da tun daga kan rita, wato ajiye aiki na Boris Johnson, ya kamata a ce an koyi wani abu.
Don haka na Liz Truss kuma ba zai sa a koyi wani abu ba a koya akan na shi Boris Johnson ba. Na taɓa faɗa a cikin filin nan, masu shari'a ne aka same su suna kallon pornographic a cikin, ba ma majalisa ba, a ofis su ba lokacin zaman Masinja ne gansu, masinja ne ya gansu, kuma aka tabbatar suna yi, aka sa setting ɗin kwamiti a bincike su.
Fina-finan batsa.
Kafin a kai ga gama binciken ma wasu sun haƙura sun bar aikin, kuma sun ba wa ƙasar Birtaniya haƙuri. Kaga ba ma koyi ai da irin abubuwa, amma yanzu majalisa ce fa take maganar wai majalisu ne suke maganar wai ba za su yadda da wasu dokoki da za su kawo ci gaba ba a ƙasar, wai sai an yadda da wasu bukatunsu. Alhali kana da diraku guda uku na demokradiyya, kuma kowace dirka zaman kanta take yi, da 'yan doka, da ɓangaren shari'a, da ɓangaren zartarwa. Wannan yake nuna maka da yawa muna bawa waɗanda suke wakiltar mu mandate ɗin da wataƙila ma ba su san menene concept na demokradiyya ɗin ba. Domin kowanne gashi, me yasa waye ce ma wai sai ka ba da wani zini kafin ka yadda da abin da zai zama doka?
Na'am, to Alhaji Ismaila Mabo.
SMB daga jihar Kano, a tashi lafiya.
To madalla, Sama'ila Mabo wato SMB daga Kano, muna godiya. To sai kuma ga kira dai na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Umar Gombe, barka da safiya.
To Alhaji Awal Abbas.
Umar Gombe, ni ma yau ba dana Umar Gombe gogarman ɗan jarida.
Wane mu, wane mu, muna fafatawa dai. Eh, na'am.
Kai da abokin aikinka da babban bako, barkanku da safiya, barkanku da wannan lokaci.
Barka ka dai, muna amsa.
Kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas Afadada, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Na'am.
Umar Gombe, ina mace Marijiya fatan alkai.
To madalla, yana jin ka.
Eh. Zazzage daga birnin Zaria, ina gaishe.
To ina amsa, dan uwana ba zazzage.
Eh, gaskiya ne wannan, kware kuwa. To bari ta dai magana da shugaban kasa Umar Gombe, haka ne ya ce ya cika mana alkawari, haka ne Umar Gombe?
Eh, haka yace.
Eh, kai ma ka yadda?
A'a, haka yace dai, yanzu ka yi sharhin ka.
Haka yace, ya ce ya cika alkawari cikin shekara
To Umar Gombe, ban taba jin magana mai muni, mai ciwo, mai ɓacin rai, a duke ka hana ka kuka irin wannan maganan ba. Na yi mamaki mutum mai kima, mai ilimi, mai hankali irin shugaban kasa Buhari, wanda ɗan Najeriya ya mai kyakkyawan zato, ya bashi amana da kyakkyawan zato, yake gani idan ya samu mulki, ɗan Najeriya gani yake idan ya buɗe baki za a same kwai da nama da ruwan shayi mai kauri, ya riƙe idan shi kawai haɗe ya kai cikin shi. Ashe ba haka ba. Na yi mamaki da Buhari zai ba mu haƙuri ne, irin hukumar da ɗan Najeriya ya shiga, irin talaucin da ɗan Najeriya ya shiga, irin rashin tsaron da ɗan Najeriya ya shiga, irin rashin magani da ba shi asibiti, irin ilimi da ya lalace. Na ɗauka Janar Buhari za a ƙarshen mulki zai ce ku yi haƙuri 'yan Najeriya, na ɗauki alkawari na saba na kasa cikawa, Allah ya kawo PDP da nake ba su iya ba, Allah ya dawo da su su cika muku alkawakan da na kasa. Ai na ɗauki abin da Janar Buhari zai faɗa kenan, amma Janar Buhari ya ce wai ya cika mana alkawari, to ban sani ba, kila ban sani ba alkawarin da ya ce da ya cika ba san wani irin alkawari ba ne. Ya kamata Umar Gombe, kai kana Abuja, kana yawan gani shi, tunda ni ina Zariya ne, da za ka gaishe da sai ce ma ga tambaya zan mika maka tambaye shi wani alkawari ne ya cika mana. Alkawarin nan dai guda nawa ne? Ya yi alkawarin tsaro, ya ce tattalin arziki zai samar da hanyoyi masu kyau, za a samar da asibiti masu kyau, za a samar da ilimi ingantacce. Ko da ya lalace, ƙasar ta koma baya. Janar Buhari ya mai da Najeriya baya, komi ya dawo baya. Umar Gombe, komi a Najeriya ya lalace. Shi yasa ina tausaya ma Alhaji Atiku Abubakar, shugaban kasa da jiran gado, Allah ya ja, ina tausaya ne da karɓi mulki a jiran hannun Janar Buhari, inda Janar Buhari ya ta gwalgwala kasa, komi ya taɓa bare. Daga ƙarshe ina mace kimar rijiya fatan alkhairi.
To a faɗaɗa.
Nuna mana Dauda Lawal ya zama gwamnan Ina muku fatan alkhairi da fatan za ku
A'a, to. To masha Allah, madalla, muna godiya, madalla. Muna godiya Awal Abbas a faɗaɗa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kamar ba ma jin ka.
Wa alaikum salam.
Yawa.
Barkan ku da kwana.
To barka ka dai.
Ina lafiya ya babban bako.
To alhamdulillah, yana jin ka. Lafiya lau.
A ce ne ina barka da hanya kuma Allah ya tsare Allah.
To amin, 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 yana jin ka.
Malam Muhammadu ne daga Katsina.
To Malam Muhammadu, ya Katsina?
Ka san shi ko da yaushe shi Malam Muhammadu bai ɗaukar ɓangare.
Eh, lalle kuwa. To amma yanzu ga shi dai kwana biyu nan mun yi sa'a dai kana samun dama.
Shi ne nace ka san Malam Muhammadu shi yana tsakiya ne.
To bismillah, kana tsakiyar PDP da APC.
Yake Allah ya kawo wanda zai taimaka mu ƙasar nan ta ci gaba. Ko ma dan APGA ne ko dan ma wace jam'iyya ne, ni ina fatan ya zo ya abin da ƙasar nan za ta ci gaba. Saboda ko Buhari ai abin da ya jaza sakin Allah aka yi. Aka kama cewa Buhari shi zai ka kaza, shi zai ka kaza, shi zai ka kaza. Sai Allah ya ce to bari in bakku tun da shi zai iya kawo muku. Ya kawo muku.
Na'am.
Ko
haka kake gani ya faru?
Yanzu ma haka za a kuta, za a kama cewa Atiku, za a kama cewa Atiku. To Allah kuma zai ƙara ce muku to shi kenan ba ku daddara ba abin da kuka samu, kuka ya same ku kenan.
Ba a fata.
Ku kai. Abin bai zame maku wa'azi ba kenan. Shi yasa aka ce in ka je makabarta za ka ita kanta ka je ka duba ka ga wa'azi.
Ƙwarai kuwa.
Ka je asibiti ka duba ka gani wa'azi ne.
Sosai kuwa, gaskiya ne.
Amma ka tsaya ka riƙe ka ce sai wane zai ma kaza. A'a, a riƙa cewa Allah ya kawo wanda zai gyara mu, ya tausaya mu.
Lallai kuwa.
Ko ma wane ne Allah ya kawo shi kuma Allah ya kama mai, ba a ce wane ne zai iya yin kaza ba.
Amin.
To muna godiya sosai.
Dan Allah masu irin wannan ku riƙa ce musu a riƙa sa in Allah ya yarda.
Ana sawa.
Sakonninku suna zuwa ai.
Ana sawa.
To masha Allah, muna godiya Malam Muhammad daga Katsina.
Allah ya taimaka, Allah ya
Madalla. Ina jin muna da minti ɗaya?
Kawai ne.
Minti ɗaya ko Ɗaya ne kawai ko?
muke da shi. Kawai mu ɗaya.
To ina ga yanzu lokaci ne da zamu ɗan numfasa mu tafi, zamu karɓi talla na ɗan gajeren lokaci. Kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, muna dawowa ba da jimawa ba. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time.
Baba Kila Oga ya shigo da magunguna.
Baba Kila Oga.
Cututtuka da dama in ka zo Kila Oga zai duba ka. Yarabawa ke da magani amma kai na kai daban baba.
Abin da ka sani ka riga ka santa, wacce baka sani ba ta yi nesa da kai. Shin mai sauraro, ka san cewa ganye da sassaƙe baiwa ce daga Ubangiji Allah Subhanahu wataala? Ba daga nan ta tsaya ba kuma, Ubangiji Subhanahu wataala bai saukar da kowace ciwo ba face sai da aka fara saukar da maganinsa, kuma ya zaɓi wasu daga cikin al'ummansa ya ba su basira da kuma amana wajen sarrafa magungunan nan domin taimakawa al'umma. Shi yasa Kilani Oga bai tsaya a nan ba, ya faɗaɗa bincikensa a domin sarrafa magungunan gargajiya kuma gano matsalolin da suka fi hatsari, har ya kai ga gano cewa ciwon sanyi ita ce mafi muni kuma mafi hatsari wanda ke damun al'ummomi. Wato wannan sanyin kashi-kashi. Na farko akwai ciwon sanyin mara, sanyin jijiya da kuma sanyin ƙashi har ga na jini. Kuma kowanne yana da alamominsa, kuma kowanne yana da illan da yake janyo wa mutane. Ita kuma sanyin mara mafi akasari ana iya ɗaukanta ta bayan gida mara tsafta ko kuma gurin mu'amalar mace da namiji, yadda mace zai iya ba namiji hakan mu namiji zai iya ba mace gurin saduwa. Kuma yadda yake damun mace haka yake damun namiji. Amma musamman ɓangaren mace, za ki ga cewa gurin wankinki, wato gurin al'ada, yana zuwa miki da yauƙi, yana ɗaukewa, baya tsayawa yadda ya kamata. Kuma wannan zai iya janyo wa 'ya mace ta ringa samun ɓari ko kuma rashin aihuwa, wato wanda ake kira infertility. Cikinki yana yawan ɗaukan zafi, idan kika je fitsari zaki ga wani ruwa kamar madara yana fito miki ta mafitsara. Wannan kuma na iya janyo wa 'ya mace ɗaukewar sha'awa gaba ɗaya. Wani lokacin bayan saduwa da mai gida, idan kika tashi zaki ga wani ruwa yana dawo miki. To wannan baya bari ciki ya tsaya gaba ɗaya, wani sa'in ma har ya kai miki ga mafarke mafarke, kuma ga ƙurarraje gurin saduwa ba a samun sukuni sai ciwo. Allah ya kiyaye.
Kilani Oga yana nan a NK1 Junction Road, opposite Ahmadu Bello Stadium, Roundabout, Kaduna.
Kai kun namiji zaka ga cewa in ka je fitsari zaka ringa ganin wani farin ruwa yana fito maka daga baya, ko ka ji ana tsigara ma allura a gabanka. Wani lokacin ka je fitsari kana jin zafi, kaga wani abu yana yawo a jikinka kamar tana, ƙaiƙayi a matse matsi. Illar ta kuma.
A gurin namiji zai iya rage ma ƙarfinka gurin saduwa gaba ɗaya ko kuma ta ɗauke daga aiki gaba ɗaya. Rashin samun sha'awa. Kasancewa bayan ci da sha da tufatarwa akwai haƙƙi wanda ya sauka a kanka a matsayinka na ɗa namiji. Wato in dai ka bar wannan ciwon a jiki zai iya ɗauke ma sha'awanka gaba ɗaya, wato rashin samun ƙarfinka kamar na ɗa namiji, ya rage ma ƙarfi. Wannan yana iya shafi maniyin namiji, kaga cewa yana yawan tsinkewa, wani lokacin ya zama ruwa ko kuma ta zama ƙaramci, ko kuma ƙwayayen halitta wanda yake cikin su su samu matsala. To wannan na iya janyo wa namiji ma wato rashin aihuwa wanda ake kira infertility. Ko da an samu ɗa ɗaya, sai daga baya a zo a ga cewa shekara 1, 2, 3 har 10 ba a ƙara samu ba. To wannan matsalolin na iya janyo tsayuwar aihuwa, wato infertility. Allah ya kiyaye. Kilani Oga ya yi bincike da dama kuma ya gano cewa wannan matsalolin shi yake yawan kawo mace-macen aure. Yadda namiji zai sha magani, haka mace zai sha magani. To ita kuma sanyin jijiya wanda muke iya kamuwa da shi ta sanadiyar cin abincinmu na yau da kullum. Akwai wata sinadari wanda ake kira uric acid, in dai ta hau fiye da lambar da take a jiki zai iya janyo wa jijiyoyin jikinmu matsaloli da dama, musamman jijiyan da ta tashi tun daga gadon baya zuwa kai. In ya samu rauni zai iya shafi gani, wato gani daga nesa zai ragu, idan ka zaka ringa gani dishi-dishi, ba za ka iya karatu ba sai da gilas. Allah ya raba mu da mutuwan tsaye. Ko kuma wani lokacin zaka ga idanuwanka suna ruwa. Wannan matsala dai bai bar mace ba, bai bar namiji ba, wala yaro wala babba. Kasancewa babu jijiyan da ke jikin jiki wanda babu amfani da take, kowanne yana da gudunmawar da yake bawa jiki, musamman wanda yake kawo mutuwan ɓari ɗaya wanda ake kira stroke. Inda jijiyoyi na suka samu rauni, alamomin da zaka fara gani shine zaka ringa ganin cewa baka iya ɗaga nauyi, kana tafiya takalmi na fita kafarka, ka zauna baka iya tashi sai da ƙyar, kafafuwanka suna yawan riƙewa, ƙashinka yana tsami, baka iya tafiya na minti 1 na minti 2 sai ka ringa nishi, kafin gari ya waye kana fitowa fitsari sau uku sau huɗu, kana yawan jin ishi, kana yawan shan ruwa, ko kuma kana yawan firgita. Wannan alama ce na wanda ake kira ciwon siga, wato diabetes. Uwa uba ga jijiyan da ta sauka daga ka zuwa gadon baya wanda shine namiji. Kuma kasancewa bayan aiki fa akwai aiki, kada ka yi tsufan kwando, domin kwando shi yake tsufa ta ƙasa.
Kilani Oga yana nan a NK1 Junction Road, opposite Ahmadu Bello Stadium, Roundabout, Kaduna.
Za ku iya tuntuɓarsa a wayar tafi da gidanka kamar haka: 08065289300 ko kuma 08020781991.
Baba Kila.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridunmu. Malam Umar, barkanmu da
Barkanmu da dawowa, yallaɓai.
Barka ka dai.
To a lokaci ne dai na kiraye-kiraye, wanda kuma har yanzu muna ci gaba da tsumayar kiraye-kirayen ku kamar yadda muka amsa lambobi kafin wato wannan lokaci da muka tafi takaitaccen talla na wato maganin gargajiya, ko mu ce magunguna na wato musulunci, Islamic medicine. To ga wani kira a Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, bismillah, wa ke kan layi?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To masha Allah.
Sunana Salihu daga Kano.
Salihu.
Eh, daga Kano ya
To daga Kano, barka. To yana jinka, yana amsa.
Da su Malam Umar Gombe da shi Bashir Sadiq.
Eh, to masha Allah.
Yawa. Amma bayan da zan yi, wanda ya sauka daga layi da suka fata ko rabin lokaci ya riga ya ja hankali da shauransu.
Eh, haka ne.
Mu ci gaba da addu'a Allah ya mana zaɓi na gari da shauransu. Sannan kuma shi Shatima tun kwanaki da ma ya sake bayani, to amma a matsayin sa na da kuma kakanmu ba babanmu ba, ya kamata ya san cewa shi Muhammadu Buhari ni ma dan na tsakiya ya yi yawo karansa. Dan Shatima ya ce ya taho daga Zamfara a mota ya afka wani rami har zuwa nan. To kaga kenan an samu lafiya, an samu tsaro a can hanyar da ake faman kullum yan bindiga suke faman mami suka hana ma tafiya daga Kano ko Abuja, Zamfara, Gusau, Sokoto. Amma alhamdulillah tunda har Shatima ya zo lafiya yake koma lafiya gida. Dan ma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi rawar gani. Sannan kuma wasu kan ce wai yan bindiga yan waye da shirin, to shi Muhammadu Buhari shi ya raba bindiga, ƙoƙari yake ya kauda da. Sannan kuma an ka duba cewa jami'an tsaron mu da shi kansa shugaban kasa sai ya ƙoƙari matuƙa, tunda har gashi Shatima kan iya tafiya, an samu zirga-zirga ta dawo a hanyar Zamfara.
Da Gusau. Ai alhamdulillah. Sannan kuma ya duba cewa Shatima, gwamnatin sa ta wuce ta bawa shugaban kasa Muhammadu Buhari a bashi aka bawa kasa. Ni ma'aikacin gwamnati ne, lokacin da Goodluck ke mulki bashi ake cewa a biya gwamnati tarayya ke cin bashi ta biya albashi. To Janar Muhammadu Buhari da ya zo bashi ya gada. Sannan baya ga yana ƙoƙarin ya gyaran nan Janar Muhammadu Buhari. Bayan ga wannan, sannan kuma ya zo ya gaji yan Boko Haram a gwamnatin su. Ba shi ya kawo su ba, yanzu ina labarin su yake? Shingayen tituna da ake fama da su daga Abuja zuwa Kano sai ne awa 6 kafin na shigo.
Na'am, to Alhaji Sanusi, muna
amma yanzu babu wannan shingayen kan a hanya. Haka Shatima ya tun daga can hannun lafiya lau.
Sai da ni sai da ni zango Kaduna ni kwana, sai da
To ya kamata
A ba mu wani
ka taso sai na yi zango.
Na'am, to Alhaji Sanusi, muna godiya ƙwarai da gaske.
Masallacin ƙofar gidansa ba ya iya fita ya sallah.
A ni mula ko lokacin muna bai da.
Juma'a ma Shatima bai iya zuwa sallar Juma'a fa lokacin zamanin gwamnatin ka Muhammadu Buhari ya karɓa.
A mu arewa ba mu samu wannan ba, sai dai can wajen.
Muna godiya, watakila za mu yi martani daga baya.
Wani ba ko gani ma a san ba ruwanka da shi Shatima. To ga jama'a.
To muna da mintoci kaɗan da za mu ɗaga, watakila layuka biyu mu naɗe tabarmar shirin. Muna godiya, Malam Sanusi. To ga wani kira kuma akan layi, bari mu ga ko za mu iya amsa lambobi waya biyu mu ga. Assalamu alaikum.
Hello, Saraka Umar Gombe.
A to
Wani sako ne nake son
a faɗaɗa, ba mu da lokaci da muna tattalin, a'a, muna da tattalin lokacin ne.
Ina sa in ce ma Shatima Rijiya ne. Dauda Lawal ya kawo talla a wannan kafa mai albarka.
To.
Dan takarar gwamnati na Zamfara.
A wannan sanarwa ne mai muhimmanci ƙwarai da To Alhaji
To mun gode, mun gode
To za mu kawo, za mu faɗa maki, za mu faɗa maki.
To masha Allah, gaskiya ne, gaskiya ne, wannan haka ne, yana da kyau, yana da kyau ƙwarai da gaske.
Za mu yi magana.
To bari mu ga ko za mu ɗauki waya ta ƙarshe a cikin wannan shiri.
Ta ƙarshe, yanzu minti 6 kawai gare mu.
Muna da ragowar mintuna 6, bari mu bawa mai kira na ƙarshe minti 1. A Shattima Rijiya, sai ka karkare mana wato da kiraye-kirayen da aka yi wato daga fara shirin nan baki ɗaya. To ga kira na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am.
Hello.
Wa ke kan layi?
Hello. Umar Kangiwa ne.
To Umar Kangiwa, daga ina? Daga Kebbi kenan?
Daga Zamfara.
Oh, daga Zamfara. To barka da shigowa.
Barka ga dai a aiki.
To mun gode Allah, alhamdulillah. Bismillah, a gurguje, kana da minti 1.
Domin ina yi ma babban bako Alhaji Shatima Rijiya barka da zuwa wannan fili. Sannan kuma Ina mai fatan alheri a duk inda yake.
ina jinka. Na'am, masha Allah.
Ko a wani matsayi ina mai fatan alheri, ko kuma Allah ya ɗaukaka gidan wannan talabijin
Amin, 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 muna godiya, amin. Amin.
Duk abubuwan da ya faɗi gaskiya ya faɗi.
Allah sarki.
Kuma Allah ya muna maganin wannan gwamnati.
To.
Amma mun gode malam.
Muna magani.
To muna godiya sosai, wannan kai ne mai kira na ƙarshe, kuma ina jin a nan za mu dasa aya. Alhaji Faruku Ahmadu Gusau. Madalla, to muna godiya. Me za ka ce akan waɗannan kiraye-kiraye cikin mintoci 2 kai ma ko 3 da za mu rufe da za mu
Alhamdulillah, wato ina son mutum in ya zo ya magana ya faɗi abin da an na gaskiya. Cewa ita gaskiya guda ce. Wannan abu da muke yi, ko ina da ra'ayin wanda nake so, ba na fata ya rashin gaskiya. To don haka duk abubuwan da ake faɗi na shi gwamnati da wace wane kaza da kaza, wato yawan gunza da ita gwamnatin ta yi, yadda ka ji wani can ma ya kira ya ce ba a sa Allah ba. Ya an ce mai girma Buhari zai kaza, sai a ce zai iya. Amma da ya ce insha Allah, ko shi iya cikin maganganun shi da akwai insha Allah za mu iya kaza, da Allah ya bada gudunmawa.
Watakila da an
Dama,
To fatan mu dai shugabanni masu zuwa, duk abin da za su yi su sa Allah gaba. Ni wallahi ko da shi wannan ya yi magana cewa wai na biyo hanya lahiya lau, wallahi cikin hadari na shigo ta, ban tsoron in hito. Dan in ka ce sai ka tsaya ka tantance babu lahiya ko akwai, Ba ka iya tafiya.
ba ka iya tafiya.
Tunda abubuwan da ba zan zo in faɗa mai ga abubuwan da na cimmawa ba, ni na san abin da na cimmawa, kuma na ban ma Allah, Allah ya kare har na zo. To kaga ba iya gane a wai lahiyar ta sa haka nan, kariya ce ta Ubangiji.
Fata ta da zan yi, duk wanda za su shigo su yi shugabancin nan su sa Allah gaba. Da zarar ka riƙe Allah, Allah zai iya ma. Shi ko wanda ya ba Allah, Allah ya bashi. Don haka mu kira na ga 'yan Najeriya, mu kira mu kyautata zato, kuma mu kira mu ci gaba da addu'a. Da ni da kai da wancan da wancan, duk muna da abubuwan da mun kai ma Ubangiji. Shi Allah ya sa ya jarabce mu da fitina a Najeriya. Ana ganin za a samu sauyi, sai an ka ƙara faɗa wani sauyi. To kaga wannan rashin abin da ne. Don haka mu ci gaba da addu'o'i da musulminmu da Kirista, a ci gaba da haɗin kai, a kawo haɗin kai da waɗanda ka son wani shugabanni su yi magana kawai da Atiku an ce ya ce arewa, arewa, arewa. Eh, arewa bai auren wata kudu, duk ya aure su. Wato su 'yan jarida sau da yawa ku kuna da laihuka waɗanda ku in an kai magana yadda jarida za ta yi ko jarida za ta yi kasuwa, to sai so aka yi duk sati sai an saki topic ɗin da za a ja hankalin mutane.
alkhairi
To haka jarida take. Ya kamata da Allah a rinka sa adalci, a yi biyayya, da kuma Allah ya sa Allah zannar da ƙasar nan lafiya. Allah ya sa waɗannan fitinu da ke tasowa, Allah kawo muna da su. Kuma waɗannan in masu shiriwa ne waɗannan da ke wannan ta'addanci, Allah shirya su. In ba za su shiryo ba, Allah shi ya san yadda
zai da su insha Allah. To muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa. Ina ga mu shirin lokaci yayi da za mu dasa aya, ko in karɓe ka ne?
A to, masu kallon mu, a nan za mu dasa aya cikin sokacin namu na yau, sharhin jaridunmu kenan. A daidai ƙarfe 9 na safiyan Litinin mako mai zuwa insha Allah za mu kare kasancewa da ku, da fatan dai ku nishaɗantu, kun ilmantu, kuma kun faɗakartu. A madadin ni Moshood Sadiq da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, da kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Alhaji Faruk Ahmadu Gusau, wato wanda aka fi sani da Shattima Rijiya, wanda kuma ya fafata ya saba shigowa dama cikin shirye-shiryenmu na wannan gida daban-daban. Sai kuma ku da kuka bugu kuka ba da taku gudumawa daga bangarori daban-daban kuma cikin wato labarai daban-daban, da kuma su ma'aikatanmu na wannan sashi wanda da taimakonsu wannan shiri ya kawo gare ku kamar yadda kuka gan shi a halin yanzu. To a daidai wannan lokaci muke naɗe tabarmar shirin, sai kuma gobe ko ranar Litinin kamar yadda abokin aiki ya faɗa za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.